Kuma Malam Nasiru El Rufai idan ya wa Ribadu haka, menene abin mamaki? Idan ya masa ƙaharu, har cewa ma ike yi akwai zargi ofishin Nuhu Ribadu ina ba 'yan ta'adda wasu kuɗi na musamman ko har da kayan abinci. Kai da ji kannan ka san magana ce ta wofi da take fitowa daga bakin mutumin da bai san kimar kansa ba, bare ya san kimar al'ummarsa, bare ya san kimar ƙasarsa.
Tsokacin Abdulmajid Mustapha Ɗan Bilki Kwamanda kenan game da matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, da ma batun zarge-zargen da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai yake ma Malam Nuhu Ribadu.
Wa'inda nake gaya muku, Nuhu Ribadu ina ba Bola Tinubu shugaban ƙasa shawara ta gaskiya. Kusan yanzu a gwamnatin Bola Tinubu, kusan Nuhu Ribadu yanzu kusan shi ya kusan cinye kashi 45 daga cikin 100 wajen yanda ake ba gwamnatin goyon baya saboda Nuhu Ribadu, wajen yanda ake ba gwamnatin goyon baya saboda cika alkawari irin na Nuhu Ribadu. Ka san shi ba zai maka ƙarya ba, ba zai yaudare ka ba, kuma ba mutum ne wanda ya sa duniya a gaba wadata ifantsama wa inda sauran idan sun samu mukami suke ba. Nuhu Ribadu ba haka yake ba. Za ka yarda da ni, dama ai na ce muku ɗaya bayan ɗaya sai abubuwa sun fara faruwa, kuma ina sanar muku da za su faru da yadda Allah Subhanahu wataala. Ai kaga mai girma shugaban ƙasa yanzu ya ba sojoji umarni a arewa maso yamma, North West kenan. Ya ce babu wani babban soja, kar ma su karɓi umarni daga gare su. Da zarar sun ji labarin waɗannan 'yan ta'adda, kawai su shiga su je su ci gaba da kashe su ba tare da wani umarni daga wajen Ba sai an jira daga sama ba.
Ba sai an jira daga sama.
Wannan Nuhu Ribadu ne ya ba mai girma shugaban ƙasa wannan shawarar. Yace mutuƙar za a yi haka, to za a kawo ƙarshen wannan abin da gaggawa kafin 2027 insha Allahu. Yanda ka san Maitatsine sai dai labari, haka 'yan Taliban sai dai labari, to haka waɗannan mutane za su zama labari da yadda Allah Subhanahu wataala. Abin da Nuhu Ribadu ya faɗa wa Bola Tinubu, yace shikenan, duk abin da ka zo da shi na game da shawarar da Najeriya za ta zauna lafiya, na yarda da shi, na amince da shi, kuma idan an je majalisa a gabatar da shi ba tare da tsoro ba, domin a matsayina na shugaban ƙasa ina son zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya. Don haka duk abin da ka zo da shi, duk kuma abin da tsaro yake nema, za a ba ku su Nuhu Ribadu, saboda na san kai amana ta ne, yarjejeniya ne kai, a yanda shugaban ƙasa yake faɗa Nuhu Ribadu.
Amma kwamanda, haka ba zai zama ƙalubale ba, misali a ce sai dai daga wato wani abu yana faruwa sai dai yan masu wato su kansu jami'an tsaro su shiga daji domin su yaƙi 'yan ta'adda, haka ba zai zama barazana ba kuwa?
To ai Safiyanu, ka san wani abu? Shi yanzu shawarar da Nuhu Ribadu yake ba mai girma shugaban ƙasa ita ce mafi a'ala. Saboda kaga ana zargin galibin sojojin Najeriya, wasu daga cikinsu ana zargin su da sa hannu a yarjejeniya tare da su da waɗannan jami'an tsaro, har ma idan za a kai musu farmaki sai su ce za a kawo muku farmaki lokaci kaza, don haka ku ɓoye. Da yawa mutanen Najeriya suna zargin wannan. To kaga irin wannan, a je a ba su izini. Ai Bola Tinubu shine duk wani shugaba a ƙasansa yake. To shi ya ba da umarni. Umarnin shugabannin zaka bi waɗannan muke zargin wasu daga cikinsu suna haɗa kai da waɗannan 'yan ta'adda, ko umarnin shugaban ƙasa zaka bi?
Tabbata kenan magana da gwamnan jihar Katsina yi cewar wato yana samun ƙalubale mai ƙarfi, matuƙar aka ba shi dama misali a jiharsa zai iya tabbatar da kawar da matsalar tsaro ɗin da ake fuskanta.
To ai muka san wani abu, duk inda za a yi a kawo zaman lafiya a North West muna maraba da shi. Duk wanda zai kawo zaman lafiya, wanda zai dalilin a kawo zaman lafiya, ba ma shi mai girma gwamna ba, ko ba gwamna ba ne, muna maraba da shi, domin zaman lafiya muke so. Ka sani tattalin arziki idan kaga ina gumbara, ina ƙarƙashin zaman lafiya. Sallan nan, ibadan nan, idan kaga ana yin ta, tana ƙarƙashin zaman lafiya. Hatta kiristoci su je coci da sauransu, ina ƙarƙashin zaman lafiya. Don haka walwala al'umma duk tana ƙarƙashin zaman lafiya. Yanzu da babu zaman lafiya, yanzu meye muka abin nan? Zaka ga amfanin gona da muke da a cikin kashi 10, yanzu kashi 4 ake yi, babu kashi 6. Mutumin da zai iya noma masara buhu 2,000, 3,000, yanzu baya iya noma buhu 500. Duk rashin zaman lafiya ne. To don haka duk inda za a kawo zaman lafiya mu muna nema. Shi yasa Ribadu yake cewa ko menene zai kawo zaman lafiya a ƙasar nan, za mu haɗa kai da kowa.
Don a samu zaman lafiya, domin mutanenmu, tattalin arzikinmu na arewa ya komo. Dama da me muka dogara? Kiwo da noma. To yau galibin shanun an sace, noman an hana. Don haka a matsayinka na ɗan kishin ƙasa, ba ma Nuhu Ribadu da yake NSA ba, kowaye kai kana marhaba. In dai kai ɗan kishin arewa ne, ɗan kishin Najeriya, kana marhaba da duk wanda zai kawo zaman lafiya isa hannu. Wallahi muna maraba da shi. Kuma alhamdulillah, wannan dokar da mai girma shugaban ƙasa ya bayar, muna yaba masa ƙwarai da gaske, domin sojojin namu kana ji suna cewa babu wani ɗan ta'adda da ya fi ƙarfinsu, sai dai ba a ba su izini. Wasu da yawa akan wannan maganar da suka yi, wasu ma an kama su sojojin an kulle, wasu ma an musu ritaya saboda sun faɗi gaskiya. Suka ce mu ƙwararru ne, muna da training, ina ɗan ta'adda ya ga training ɗin da zai far mana? To kaga wannan maganar waɗancan yaran da take tabbata ta tabbata gaskiya. Don haka yanzu ana yin haka da an ce ga su can, waɗannan yaran da suke neman waɗannan masu laifin, yadda ka san ruwa a jallo suke neman su, saboda matasan yara zakakurai sojojin muke da shi. Kuma ya ce a kula da rayuwarsu, a kula da duk wani abu nasu. Don haka ina tabbatar wa al'ummar Najeriya da al'ummar Northwest, insha Allahu lokaci ya zo, lokaci ya zo da za a wayi gari aikin Nuhu Ribadu Allah ya tabbatar da shi. Duk wannan magana da muke da kai, hatta Arewa Media Group ai tana aiki ƙarƙashin ofis ɗin Nuhu Ribadu ne. Saboda ai gobe haka, saboda ba dan wani ba, mun yarda da gaskiyarsa, mun yarda kuma da cewa mutum ne mai son haɗin kan kowanne ɗan ƙasa, ba ma arewa ba. Kuma ina neman haɗin kan kowace ƙungiyoyi a arewa ɗin za su ba da shawara don a samu zaman lafiya.
Amma misali, ta shi Nuhu Ribadu ya sha banda sauran shugabannin tsaro da ko kuma masu ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da waɗanda suka gabata? Ta yaya za a iya ga cewar shi rawar da yake takawa ta sauya salon gudanarwar tsaro a Najeriya?
To na farko dai za ka san cewa shi police ne, kuma duk harkar tsaro ta duniya tana hannun police, tun daga DSS zuwa CID zuwa wane ne, duk tana ƙarƙashi. To ka sani Nuhu Ribadu ɗan sanda ne da ya ƙwarance akan haka. Ka sani Nuhu Ribadu ya zama shugaban EFCC, don haka ya san tsaro fiye da tunanin mai tunani, kuma ɗan sanda ne, kuma ɗan sandan ma intelligent. Kaga ba za ka haɗa lokacin waccan gwamnatin da ta wuce tamu ta APC ba, NSA soja ne, defense minister soja ne, wane ne soja ne, wane ne soja ne. Kaga ba su da experience na zama su tsaya su bi diddigin mai laifi har su tabbatar shi mai laifi ne. Yanzu waɗannan mutum biyun da aka kama, wannan annoba ne a Afirka ta Yamma, ba ma tukunna a Najeriya ba. Shugaban Ansaru ɗin nan, kaga wata nawa ana bin sa. To amma idan soja ne, sai ije i gaggawa, saboda shi abin da aka koya masa kawai a je a yi kisa, shi aka koya masa. Babu wani maganar magana abin nan, ka je ka aiwatar kafin ka karɓi umarni. To su da su ne da tuni ba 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 shikenan ana yi, kuma ba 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 za su tarwatse, sai su je su camping a wani waje, kuma wani wajen da shi sojan ba sani yayi ba, iyakaci je ita ruwan wuta. Yanzu waɗannan duk ba ruwan wuta ake musu ba. Amma da yake akwai intelligent, shugaban tsaro ɗin mai hankali ne, mai tunani ne, mai ilimi ne, mai basira ne, Nuhu Ribadu, aka wayi gari ake samun wannan nasara. To nasara za ta ci gaba da faruwa a ofis ɗin Nuhu Ribadu. Wannan shine bambancin su da NSA wancan, tunda wancan NSA ɗin soja ne, kaga babu wani abu da suka sani su in ba wuta ba. To amma shi ɗan sanda mutum ne mai binka, sai ya bi ƙwaƙwafi, sai ya dinga binka shekara nawa. Yanzu ka duba CIA yanda suke yi, sai su bi mutum wata da watanni, ko ma shekara, ko ma shekaru, suna bin mutane su ga ya za a yi a samu lago. To haka Nuhu Ribadu yake, shi yasa aikinsa ya bambanta da dukkan wani jami'in tsaro. Kuma farin jinin yanzu Bola Tinubu da ya fara farfadowa, wallahi saboda wannan aikin da ofishin Nuhu Ribadu yake yi. Amma ba dan haka ba, ai farin jininsa ya kwanta, especially mu arewa ma da muka ga ba abin da imana. Amma sai muka ga yanzu Nuhu Ribadu, ni da shi yake ce mun, "Commander, wallahi duk abin da ka sani za a samu ci gaba a arewa a shekara ɗaya nan gaba da yadda Allah, ba ma sai an zo wajen zaɓe ba." Saboda muna ba shi shawara.
Ayyukan da ita gwamnatin Tinubu take yi ta fi fifita wani ɓangare, musamman ɓangaren da ya fito, sama da Yankin arewacin Najeriya?
Wannan gaskiya ne. Ba za mu Ni na gamsu da wannan ɗari bisa ɗari.
Ka gamsu da wannan magana? To ta yaya za a warware kuma al'ummar arewacin Najeriya su fahimci cewar Tinubu yana ƙaunar su ba tare da sun masa ƙalubale a shekarar 2027 ba?
Na farko, siyasa ake yi. Bola Tinubu kuma ɗan siyasa ne a yanda muke tunaninsa, kuma sai izo i ba mu kunya. Saboda ba don wani abu ba. Ka san kuma dama su asalin ƙabilar Yarbawa, ba sai na faɗa kowa ba, mutane ne masu ƙabilanci. Wanda kowa ya san wannan, sun fi son kansu fiye da kowa. Ko yanke-yanke suke a junansu, idan kai baƙo ka zo sai su ce a'a, su ba sa wani yanke-yanke ko faɗa da sauransu, sai in ka tafi sannan a ci gaba da faɗa. Haka nan ɗabi'ar su take. Kuma za ka ga ko a Yarabawan, ai ba duk jihohin Yarbawa shida suke samun wannan tagomashin ba. Legas ne. Su a tunaninsu ƙasar za ta fashe biyu. Idan kuma aka tashi aka ba Yaraba ɓangaren su, to ba inda zai zama capital ɗinsu sai Lagos. A tunaninsu fa kenan. Kuma ba su san cewa irin wannan ƙasa a duniya ba ta rabuwa cewa a wani tebur. Ƙarya ne, sai an yi yaƙe-yaƙe. Mu kuma yaƙe-yaƙen ne ba ma fatan insha Allahu a yi yaƙi a ƙasar mu Najeriya. Ba ma fatan haka, amma su tunaninsu kenan. To shi yasa ba ma jin daɗin irin watan ƙabilancin da mai girma shugaban ƙasa yake mana a arewacin Najeriya, bayan mu muka zaɓe shi, mutanensa ba su zaɓe shi ba. Amma ya zo ina mana irin wannan, ko da yake na ji wasu mutane suna cewa wai ba shi da ƙabilanci, ba shi da wane ne. Ko da yake su suna jin labarin ƙabilancin Yarbawa ne, ba su zauna tare da su ba.
Kwamanda ya zauna da su kenan?
Shekara ta 16 a Lagos. Na san Bayaraben ƙauye, na san Bayaraben birni, domin ina zuwa Laba in je in sayo goro. Ɗan goro ne ni, kuma shi na gada, shi ne sana'ar ubana. Don haka na san su kamar yunwa cikina. Amma da zama kuma da Inyamuri, ƙwara zama da su su miliyan. Saboda abin da ya sa, duk area su babu inda zaka je ka ce kana son gida ko fili ba a sayar maka ba.
Ɓangaren Inyamurai?
Ɓangaren Yarabawa. Duk kasuwar da ka sani a ƙasar Yarabawa, Bahaushe ina da rumfa. Duk GRA da ka sani a ƙasar Yarabawa, ba Ikeja ba, to Bahaushe ina da gidaje a wajen. Amma ka je ƙasar Inyamurai, ka je Ariaria Market, ka je Aba Market, ko tebur na Bahaushen Arewa ba za ka samu ba. Tebur. Sana'an nan dai da suka tafi da ita, dillanci, sai da nama, yankan farce, irin sai da adudu ɗin nan da sauransu, ita ce dai sana'ar mutanenmu.
Babu wata sana'a ƙwaƙƙwara wadda Mutum zai zama wani
Ai ba za su yadda ba. Ba za su yadda ba. Kaga bambancin su da Yarabawa kenan, domin Yarabawa muna da hanza, menene ake cewa, hantsakai ko menene na masu kuɗi, rikakkun masu kuɗi.
Hamshaƙai.
Hanshaƙai. Muna da hanshaƙan masu kuɗi. In ka duba irin su Alhaji Namu, irin su Alhaji Ala Ayyuki, irin su Ɗanjuma Gana, irin su Alhaji Adamu Ɗan Sarkin Kura da sauransu, irin su wannan Mummuni Wulman, kaga shi ɗan Ghana ne ma, amma Bahaushen Ghana ne. Irin su Girema Muhammad, duk mutane ne Kuɗi mai yawan gaske, sun kuma mallaki gonaye, sun mallaki gidaje.
a ɓangaren Yarbawa.
Amma ƙasar Inyamuri zaka je, kaga bambancin su. Shi yasa kake ganin muna son watan haɗin kan Yarabawa fiye da Inyamurai, duk da ƙabilancin da suke nuna mana, sun fi daɗin zama fiye da Inyamurai. To amma mu abin da muke gani, lokaci bai ƙure ba. Mai girma Nuhu Ribadu zai ci gaba da bashi shawara domin komai isaisaita, komai i koma daidai. Sannan kuma irin ƙoƙarin da muke, shi yasa muke son muke faɗa duniya ga irin manufan Nuhu Ribadu, mai girma Sardaunan Adamawa. Ka san an bashi wannan sarauta, za a rantsar da shi nan gaba.
To amma kwamanda, kana cewa wai kuna sa rai nan da shekara guda ma akwai yiwuwar abubuwa za su iya daidaita ta fuskar wannan matsala ta tsaro.
Da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala.
A gefe guda kuma akwai babban zargi da ake ganin cewar ma da gangan ma aka bar wannan abin yake faruwa. Tunda guda cikin jigajigai a wannan ƙasa na siyasa, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya ƙalubalanci shi ofishin mai ba shugaban ƙasar shawara akan irin yadda ya ce ana kan tafi da rayuwar al'umma ba tare da an tsaya an warware wannan mas'ala ta rashin tsaro ba, wanda ake ganin cewar kamar da gangan aka bari waɗannan abubuwa suna faruwa. Da ya za ku yi wannan ƙalubale da ake ƙoƙarin jefa muku?
To na farko dai, ba ka hana ɗan adawa ya yi adawa, ba ka hana kuma mai farofaganda ya yi farofaganda don ya komo da mutuncinsa a siyasa. Ba ka hana ɗan siyasar da ya mutu a siyasa kuma ike so i farfaɗo da mutuncinsa, irin Nuhu, irin mai girma tsohon gwamna, wa yake da suna, Na Malam Nasiru El Rufai. Kuma Malam Nasiru El Rufai idan ya wa Ribadu haka, menene abin mamaki? Idan ya masa ƙaharu, har cewa ma ike yi akwai zargi ofishin Nuhu Ribadu ina ba 'yan ta'adda wasu kuɗi na musamman ko har da kayan abinci. Kai da ji kannan ka san magana ce ta wofi da take fitowa daga bakin mutumin da bai san kimar kansa ba, bare ya san kimar al'ummarsa, bare ya san kimar ƙasarsa. Malam Nasiru El Rufai, idan ka fahimta, ai lokacin mulkin Obasanjo haka suke da El Rufa'i da Malam Nasiru da kuma Uba Sani.
Da Nuhu Ribadu dai da
Da Nuhu Ribadu da El Rufa'i da Uba Sani da Sarkin Zaria da sarkin yanzu na Kano ɗin nan da sauran irin su wa yake irin su Shehu Sani, zaka ga duk group ɗin su ɗaya. Amma ka sani, Nasiru El Rufa'i ina da wani ɗabi'a da wannan ike Allah ma ya ce haramun ce wannan addu'ar, ita ce hasada. Ina da hasada, duk abin da ka sani idan ba shi yayi ba, za ka ga cewa kowa bai iya ba sai shi. Don haka nasarar da ake samu a ofishin Nuhu Ribadu ita ce take damun tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufai. Ina baƙin ciki abin yana damunsa, don me za a samu ci gaba?
Damu kuma ko kuma dai?
Abin ina damunsa, ina baƙin cikin don me za a samu ci gaba a ofishin Nuhu Ribadu.
Shi da yake fafutukar samun abubuwa su daidaita, kuma ka ce wai yana jin ba daɗi.
Ai jin ba daɗin ma ba daɗin ba daɗi ce, saboda baya son ya ga ci gaba a ofishin Nuhu Ribadu. Kuma ya iya Nuhu Ribadu, addu'ar iyaye tana bin sa, addu'ar malaman gari tana bin sa, addu'ar talakawa tana bin sa, addu'ar dukkan wannan iya da yake kishin Najeriya tana bin sa. To dan Malam Nasiru El Rufai ya masa wannan sharrin kuma menene abun mamaki? Wannan ya fito da shi har duniya ta fara sanin sa wane ne? Atiku Abubakar. Sun kare lafiya da Atiku Abubakar. Sannan Obasanjo ya ɗauka mutumin kirki ne, ashe ɗan bushi ya je iya yi mo izo isa a cikin aljihunsa Obasanjo. Sai i karɓe shi daga wajen Atiku Abubakar tare da shi da mai girma Nuhu Ribadu. To amma idan ka fahimta, sai da izo ci amana Obasanjo, har littafi i akan Obasanjo irin ga ce masa mutunci. Kuma Nuhu Ribadu yace abin da kake baka kyautawa. Mutanen nan sun mai da mu mutane, sun ba mu amana. Mu yi ƙoƙarin mu taimake su mu ga abin da zai kawo zaman lafiya da ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Nuhu Ribadu yake faɗa El Rufai.
Wai a wancan lokacin?
A wancan lokaci Eh, da suke tare.
kenan da suke tare.
Sai ce a dan me kaza kaza, mu ba muna son mulkin ba, mu ma mulkin ba. Ya fa nemi i zama shugaban ƙasa ne fa a wancan lokaci. Nuhu Ribadu ya ce a'a, ni ba mai cin amana ba ne. Irin su Obasanjo duk suka ce su ba za su ci amana ba. To ya ci amana. Buhari da i kawo shi, taimakon da Buhari ya wa Malam Nasiru El Rufa'i, mahaifin Malam Nasiru El Rufa'i bai masa wannan taimakon haka ba a siyasa. Domin na farko ba a son sa a primary election. Buhari ya ce ina neman alfarma mutanen Kaduna, aka yi wa kuma Buhari alfarma. A secondary election haka ya zo ya ce mutanen Kaduna su yi masa alfarma su zaɓi Malam Nasiru. Wallahi al'azimu haka aka, duk mai rai ya san haka. Mu da muke kusa da Buhari ya mun san haka. Aka yi zaɓen, Malam Nasiru El Rufa'i ya ci gwamna. Shin bai bijirewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba? Laifin mai yi masa da ice kai ƙara i akan Bola Tinubu, yake cewa an riga ba za su yadda ba akan wannan hukunci da aka yanke, wannan shugaban ƙasa yace sai an je a rage naira daraja kuma za a yi canjin kuɗi. Haka El Rufa'i ya shiga ya fita irin ga cin mutuncin shugaba Muhammadu Buhari, har kotu ya kai shi. Kaga tarihinsa kenan, mutum ne shi mai rashin mutunci a siyasa.
Amma fa har zuwa lokacin da mai girma tsohon shugaban ƙasa ya koma ga Allah, ba a ganin wani abu da yake nuna cewar akwai wani rashin fahimta tsakanin sa. Bilasali ma in ya je gabansa har ƙasa ike sunkuyawa ya gaishe da shi kamar mahaifi a gunsa.
To ai baka san idan kai baka gane wata rayuwar hankaka. Hankaka idan zai ɗauki kwai ya iya wayan da ina gani zai dinga zuba ido iga a ina zabi suke kwai. Ije in ya gani a hankali a hankali, ai duk wani biyayya da ike ta banza ce, ba biya ce da yake wa Buhari ba.
Inda yana ma biyayya, dan me zai kai shi kotu? Amma sai da ya ci amanarsa. Ka sani, Malam Nasiru El Rufa'in nan ya zo ya ringa birari ina cewa ba wani wanda zai fito mulki a arewa, don haka mulki kudu zai koma. Don haka wanda za su shine Bola Tinubu. Ya ringa birari, irin ga bari, irin ga rashin mutunci irin wannan aka san Malam Nasiru El Rufai yana da shi a siyasa. Ba rashin mutuncin da bai wa Buhari ba akan wannan. Kai, daga ƙarshe ma kar ka mance lokacin da Bola Tinubu je Ingila, 'yan jarida suna masa interview. Kusan interview tambaya biyu ya ce, ɗaya a tambayi Malam Nasiru El Rufai, ɗaya kuma a tambayi ko wane ne wani Bayarabe, ya ce za su ƙarasa. Ya zo babu abin da bai ba akan maganar Bola Tinubu sai ya zama shugaban ƙasa. Ka sani, sai da iciwa dattijan arewa mutunci, ice duk arewa babu dattijai. Saboda shi ma dattijan yana shekara 60 da wani abu. Akwai sa'an iyayensa wanda suka babansa wanda ya haife shi, akwai sa'o'insa suna wannan duniya a raye ta arewa. Akwai waɗanda suka girmi babansa suna wannan yanki na arewa, amma ta ce duka ba dattijai saboda rashin mutunci a siyasa irin na Malam Nasiru El Rufai. To yanzu idan ya zo ya Nuhu Ribadu haka, menene abin tunani, menene abin shakka, menene kuma abin da in ba mutanen banza ba su ɗauki maganar Malam Nasiru wata magana ce muhimmiya, ce wai ana zuwa ana ba 'yan ta'adda kuɗi da sauransu? A to shikenan, lokacin da aka kafa wata ma'aikata ta raya watan South South kenan, don su daina, yawwa, don su daina fashin jiragen ruwa, ba an taimake su da kuɗi domin an ce a gyara halinsu don su samu jari domin su zama mutane ba?
Aka yi musu amnesty kenan.
Yawwa, aka yi musu. To haka North East su ma aka yi musu. Ai 'yan ta'addan ba so muke su tabbata a ta'addanci da'iman ba, so muke su zama mutane, domin daga cikinmu suka fito suka irin wannan. To shikenan, can an yi, America tana irin wannan, ba ma tukuna Najeriya ba, Faransa tana irin wannan, haka kuma Germany suna irin wannan, Japan suna irin wannan, domin ba don wani abu ba, don a samu maslaha, a ba su jari, wasu su yi aure, wasu su yi sana'a, wasu ma har a ɗauke su a aikin soji, duk ba ana yi ba? Wasu a ɗauke su a aikin 'yan sanda, duk ana yi a duniya don a samar da zaman lafiya. To idan Nuhu Ribadu an ce ya ba 'yan ta'adda taimako, ai akwai 'yan ta'addan da yanzu sun riga sun aje makamansu, ko babu? Kai ɗan jarida nake tambaya, ka ce eh ko a'a.
Ni ba ni zaka
A'a, saboda Allah na ce maka. Yanzu kamar mutane 'yan Boko Haram ɗin da yawa an yi camping ɗinsu. Ka je daga Gombe, idan zaka je garin surukai na Bajoga, ga wajen da aka yi camping ɗinsu nan, wanda ake canza musu abubuwa na halayensu da sauransu, a ba su jari. Ai 'yan ta'adda ne, da bindiga suka iya riƙewa. To shikenan, dan Nuhu Ribadu ya ce a taimaki irin wannan, menene El Rufai zai zo ya yi sharri? Saboda ba dan wani ba, ina ganin ko zai samu karɓuwa a Najeriya. Kuma tuni jambal kalam nonansa a siyasa ya zube. El Rufa'i ba wanda ike ƙaunarsa, saboda mayaudari ne, maƙaryaci ne, kuma muciyin amana ne a siyasa.
Amma me ya kai har a yi wa su irin wa'annan mutane passport, har a ce ana ɗaukan su ana kai su ƙasa mai tsarki, suna fita, maimakon ma a ba su su je da kansu su je su yi passport ɗin, sai dai a karɓa a yi musu, gudun kar ma in sun je a kama su da shauransu?
To shikenan, idan an maka passport dan kai mai laifi ne, sai ka tabbata akan laifin. Shikenan, ba za a samu gyara ba? Dan an musu passport, mai laifi? Dan an biya musu Saudi Arabia su je ɗakin Allah, su je su ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, su sake neman tuba a wajen Allah subhanahu wataala, menene laifi?
Hakan zai taimaka wajen a samu
Sosai kuwa, Amerika ma tana yin wannan. Me isa galibi sai ta ce ta wa mutane afuwa, 'yan waje kaza a yi musu biza ta Amerika su shigo Amerika, su zo a ringa taimakon su? Amerika tana wannan, ba ma tukuna ofishin Nuhu Ribadu ba. Menene wani abin tunani ga irin wannan?
Amma ai misali jagora, duk maganan ma shi da Malam Nasir El-Rufa'i ya ta samo asali tun bayan wannan taron da suka shirya, sai suke magoya bayansa suke cewa a tamkar gwamnatin Malam Uba Sani da shi ofishin NSA Su ne suka haɗa kai domin a yi ƙoƙarin kawo masa wasu tasgado a tafiyar siyasar da ake ganin cewar yana samun ɗimbin magoya baya a Kaduna, ADC tana ci gaba da samun karɓuwa. Shine aka shigo da wannan tsarin cewar a zo a yi mai bara'a, shi kuma ya ce tunda haka ne to a yi fasa-fasa kowa ya sha ruwan ƙwai.
To don haka fasa-fasa kansa za ta ƙare, domin shi ne bai da magoya baya. Uba Sani ina da magoya baya. Mutane sun yarda jarumin gaske ne. Yanzu ko jiya ma ya yi taro da malaman Izala, ya yi taro da malaman Tijjaniya, ya yi taro da malaman ɗariƙar Ƙadiriyya jiya a Kaduna, domin a samu sassauci, a samu maslaha, saboda 'yan Kaduna su zama 'yan Kaduna ne, kowa ya ci albarkacin Kaduna. Malam watan Uba Sani mutum ne bai da hali irin na Malam Nasiru na girman kai. Malam Nasiru ai mutakabbari ne, mutum ne mai wata rawar kai, mutum ne kuma mai cewa mai nuna cewa shi shi ne, idan ba shi ba ne kowa bai isa ba.
Ba ra'ayin riƙau ba kenan misali, yana da
ra'ayi a'a, ba shi da ra'ayi na ƙashin kansa, sai dai ra'ayi na son ya ci mutuncin mutane, ra'ayi na son cewa shi ne babba, babu wani babba idan ba shi ba. Aƙidar Nasiru El Rufa'i kenan. Don haka duk abin da ka sani, ko an yi fasfo an wa mutane, an yi daidai. Don an ba 'yan ta'adda kuɗi, Amerika ma tana bayarwa waɗanda suka yadda suka zubar da makamansu. Maye laifin mai girma Malam Nuhu Ribadu dan ya ba su kuɗi domin a samu sassauci? Kuma su suke ba, galibi su suke ba da sirrin wasu waɗanda ba su yarda da cewa da sulhun ba. Su suke cewa lokaci kaza suna waje kaza, lokaci kaza suna waje kaza, suna da kwamanda wane, suna da mataimakin kwamanda wane, suna kwamanda na uku wane. Duk waɗannan tubabbun su ne suke ba da wannan aikin. Ofishin Nuhu Ribadu yake samun nasarar da babu wani NSA a tarihin Najeriya da ya samu nasara irin Nuhu Ribadu.
Ba da fasfot ɗin can misali, za a iya shan ƙwarbai misali, sun fita wata ƙasa kuma sun makale, tunda an yi irin wannan a ƙasar nan, Nnamdi Kanu ɗin nan, an je sai a wata ƙasa aka samo shi da ƙyar da maƙyarƙyata misali. Su ma in suka je suka makale kamo su, kaga ai akwai dogon layi.
Ba irin tsari na Saudi Arabia ba. Kuma ko wannan yaron Kanu, ai zaka ga cewa ina da shaidar ɗan ƙasa guda biyu, ɗan Ingila ne kuma ɗan Najeriya ne. Ka fahimta? Kaga ya sha bamban da waɗannan. Kuma dokar Saudi Arabia ba irin wannan dokar bace, kuma ba su je da niyyar don su je su zauna ba. Za su je da niyyar Allah i taimake su, wannan abu da suka yi na sulhu, Allah ka tabbatar da su akan wannan sulhu, Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka taimaki ofishin Nuhu Ribadu, Allah ka taimaki Najeriya, ka taimaki Bola Tinubu. Akan haka suka tafi. Dan haka dan an musu passport, menene abin surutu? An yi daidai. Wannan shine magana.
Ayar tambayar da ake cefa muku, kwamanda, shine to shin idan har ta tabbata mutanen nan ana taimaka musu domin su dawo su sauya halayensu, ashe an san ma a inda suke, to me yasa gwamnati ba za ta je ta zauna a warware wannan tankiyar da ta jima tana cewa al'umma?
An san a yanda suke mana. Ɗan ƙasa wayi gari yanzu, ko lokacin civil war tsakaninmu da Inyamurai, ba mu san inda suke ba, amma da sulhun igagara ai kaga mun far musu, kuma su da kansu suka yi surrender cewa sun yarda yanzu Najeriya guda ɗaya ce. Don haka bare waɗannan 'yan ta'adda, ka sani fa duk 'yan area ne, duk wanda ka gani baƙo su suka gayyata. Don haka sun san inda jama'a, sun san inda suke, amma matsalar cikin daji ne. Daji kuma babu wanda zai ce ga iya adadin daji. Kaga wannan dajin na Katsina, jejin Ruhu ɗin nan, shi ya tafi har Mali, shi ya keta ta gefen Niger, ya keta ta Burkina Faso. Wannan kuma jejin nan namu da kake gani, wannan Yankari ɗin nan, da kuma wannan jeji na Falgore, shi kuma ya tafi har Nairobin Kenya, har Central Africa. Daji ne.
In ka shiga ta ciki
in ka shiga ta ciki har can zaka je ka faɗa wa kowa. To kaga wannan abu ne sai a hankali. Kuma idan wataƙila sun je sun yi camping a dajin wata ƙasa, ba ka da ikon da zaka shiga ƙasar ba tare da izinin waccan ƙasar ba. Ba za ta yiwu ba. Yaƙin abu ne na sai da rarrashi. Ƙarfi kawai ba zai nuna a samu zaman lafiya a ƙasar nan ba. Kuma yanzu gashi mun fara samun nasara a ƙarƙashin ofishin Nuhu Ribadu. Don haka duk maganar da watan tsohon gwamna zai yi, Malam Nasiru El Rufa'i, magana banza ce. Mutane su ɗauke shi kawai wani mutum ne sakarai da yake son ya cimma burinsa a siyasa, kuma bai cimma burinsa a siyasa ba, kuma ba zai cimma burinsa a siyasa ba. A Kaduna ma ba zai cimma burinsa ba. Domin menene? Za ka ga Uba Sani ya rufe komai nasa na game da al'amarin siyasarsa. Zaɓen da aka yi, Babu wata jama'iyya da ta ci zaɓen cike gurbi, duka gaba ɗaya APC ce. Ai ja da Uba Sani, ai kwara ma ka je ka dunguri dutse, ka je kai karo da dutse, wallahi ya fi maka sauƙi.
Amma Kwamanda, ganin cewar jam'iyyar ADC ta zo da ƙarfinta da kuma rawar da shi Malam Nasir El-Rufai yake takawa wajen ganin cewar gwamnatin Tinubu ta zo ƙarshe a shekarar 2027. Ba haka ne yake tunzura ku yasa kuke ganin cewar kamar abin da ya zo da shi ba mai karɓuwa ba ne?
To Alhaji, idan gwamnatin Tinubu ta zo ƙarshe 2027, ka sani ba wannan ya sai ga ƙarshen mai mulki banda Allah Subhanahu wataala. Idan Allah ya Tinubu shekara 4 zai yi, duk abin mu shekara 4 nan zai yi. Idan Ubangiji ya rubuta wani ne zai yi, wallahi sai ya yi.
Amma akwai sila.
Eh, akwai sila. Silar ita ce talaka su fito su jefa ƙuri'a. Silar ita ce idan Bola Tinubu, Allah Ubangiji ya sa ina raye. Ka fahimta? Yanzu ba ina Buhari, ina Umaru, ai duka 'yan siyasa ne, duka Allah ya karɓi rayuwarsu. Kuma daga ƙarshe rabon Goodluck zai zama shugaban ƙasa, Allah ya ɗauke Umaru. Haka tsarin Allah yake. Rabon kuma Buhari zai zama shugaban ƙasa, aka kawo sila ga gwamnatin Goodluck da cewa azzalumar gwamnati ce, ba ta daidaito, ba ta menene, saboda Allah ya yi alƙawarin zai kawo Buhari. Ka sani Bola Tinubu da shi da Buhari, magana ta gaskiya, galibin cabinet ɗin Buhari da kuma shi kansa Buhari ba su so Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa ba, domin suna da candidate ɗinsu. Amma da Allah ya yi Bola Tinubu shi zai zama shugaban ƙasa, duk da matsayinsa na shugaban ƙasa, Muhammadu Buhari ya yi tasiri akan ikon Allah.